Hudubar tana magana akan zuciyarka cikin azumi, me take sawwara maka? Wasu zukatan sun tsira, wasu zukatan kuma suna kawo matsaloli iri daban-daban. Shi yasa muka ce zuciyarka cikin Ramadan. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya azumi ya zama garkuwa, ya zamanto sababin sadar da mutum zuwa ga aljanna. Muna gode ma Allah, tsarki ya tabbata gare shi, wanda ya shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, kuma lalle muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya aiko shi domin ya nuna falalarsa akan mutane da kuma baiwarsa shi Allah. Allah kai tsira kai albarka a bisa wannan manzo bawanka kuma manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi tare da kyautatawa zuwa ga ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah, da ɗaukaka da girma duka suna cikin tsoron Allah, da dacewa da arziki da samun ɗaukaka tana gurin masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsoron Allah, ya ku musulmai, taska ce mai girma, zaɓaɓɓen abu ne mai girma. Dukkan alherin duniya da alherin lahira Allah ya tara su cikin tsoron Allah. Ya ce ku yi guzuri, domin mafi guzuri, mafi alherin guzuri shine jin tsoron Allah. Na'am, ya kai bawan Allah, zuciyarka ita ce santa wadda Ubangiji yake kallanta, kuma zuciyarka ita ce maɓuɓɓugar karɓan aikinka. Lalle zuciyarka ita ce asali kuma ita ce tushen abin da Allah yake magana da ita, ba da gangar jikinka da kyawun rigarka ko suturarka ko matsayin da kake da shi ba. Manzo Allah yana cewa Allah baya kallon mutum, Allah baya kallo zuwa ga ayyukan da kuke, baya kallo zuwa ga surar jikinku, innama yana kallo ne zuwa ga abin da zuciyarku ta kudurce akan abu. Ina halin zuciyarmu yake, kuma ina halin zuciyarka yake a cikin wannan lokaci mafi girma da ɗaukaka, lokaci na watan Ramadan? Ya zuciyarka take da mugunta ko ƙeta ko hasada ko ƙiyayya ko dai wasu abubuwa munana da ka tattara a ciki? Menene halin zuciyarka? Ya kai mai azumi, ya ke mai yin azumi, wannan lokaci ne da ya kamata ka tsaya kai ma kanka hisabi tare da ranka da zuciyarka, domin da kyautatuwar zuciyarka ne bawa yake kyautatuwa gaba ɗayansa, da ɓacin zuciyarsa ne halinsa yake ɓaci gaba ɗaya. Ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyawu to jikin yana yin kyawu, idan ta ɓaci to jikin ma ya ɓaci. Wannan ita ce zuciya. Ya kai mai azumi, wanda duk ya san zuciyarsa da irin halin da take ciki ya san ubangijinsa haƙiƙa, kuma ya san abin da Allah zai hukunta masa akan abin da ya ƙudurce a cikin zuciyarsa. Da yawa sun jahilci zukatansu da abin da suke yi, abin da zukatansu kuma suke rufewa daban. Wannan Allah baya yana sakamako ne da abin da zuciyarka ta kulle. Allah shine yake sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Dan Mas'udu, Allah ya daɗe shi, yana cewa ya halaka wanda zuciyarsa ta kasance nuna masa abin da Allah ya umurni kyakkyawa ya aikata, kuma zuciyarsa ta kasa munan musu akan mummunan al'amari. Idan dan haka babu makawa dan adam ya tsaya a wannan dan lokaci yayi makansa hisabi. Wannan hisabin shi yake buɗe rufin zuciyar dan adam daga rafkana, kuma shi yake farkar da jin dan adam ya fuskanci zuwa ga Allah a cikin zuciyarsa da kuma harshensa da gabansa gaba ɗaya. Wanda duk bai bayyanar da wannan ba a cikin zuciyarsa yana kulle da mummuna, rayuwarsa ba ta da wani amfani illa takaici da bakin ciki da takaici da tunani waɗanda suke masu halakar da shi, da raɗaɗi da hasada da munanan abubuwa da ya saka. Ya kai ɗan uwana mai azumi, ya ke ‘yar uwata mai yin azumi, a cikin zuciya akwai wani rami. Wannan ramin ba abin da yake cike shi illa komawa zuwa ga Allah da kuma ƙaunar Allah da komawa zuwa ga al'amarin Allah. A lokacin da babu wani abin da zai maka amfani in an koma lahira illa shiganka lahira da zuciya tsarkakekkiya. Ubangiji yana cewa ranar da dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba su yin amfani, face wanda ya je gabansa da zuciya kubutacce. Hafiz Ibn Rajabin yake cewa a cikin littafinsa na Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana cewa zuciya kubutacce ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan wasu laifuffuka da abubuwan ƙi, ta koma zuwa ga Allah. Ma'abota zukata rayayyu zaka same su suna azumi babu hasada a ciki.
Za ka same su suna tsayuwar dare babu riya a ciki. Za ka same su suna khushu'i babu nuna wa mutane a ciki. Za ka same su suna ƙasƙantar da kai zuwa ga abin ubangijinsu don neman lada. Za a gansu suna gode irin ni'imar da Allah ya musu akan ni'imomin da suka yi, kuma suna haƙuri akan bala'in da ke samuwa. Zuciyarsu ba ta ingiza su zuwa ga munanan ayyuka, innama zukatan suna aikatar suna ingiza gabbai ne zuwa ga aiki da abin da kuma zuciyarsu ta ƙudurce. Wato sun kuɓuta, sun wofantu daga gaba da ha'inci da gishu a cikin kasuwarsu. Sannan kuma sun haɗu akan kyakkyawan abin da yake Allah ya sanar da su na daga gaskiya da ladubba. Sannan zukatansu suna da kyauta ba tare da rowa ba. Sannan hankalinsu ya rinjayar da su akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan su ne kubutattu daga sharrin shaiɗan, kuma hannunsu tsarkakakku ne, ba sa taɓa da haram. Kirazansu tsarkakakku ne, ba sa kulla musu mummunan al'amari. Masu soyayya ne don girman Allah, masu yin fushi ne idan an taka dokar Allah, amintattu ne in an ba su amana, adalai ne idan suna hukunci, masu zartar da abin da suka yi wa'adi ne a kansa, masu cika alkawari ne a lokacin da suka yi alkawari. Idan sun ɗaura niyya, sukan dogara ne da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa dogara ga wani mutum. Zukatansu sun kuɓuta daga ƙeta da hasada da gillu da mummunar mugunta da mummunan zato ga wasu mutane waɗanda ba su ba, kuma suna ɗaukan mutane akan kyakkyawan zato, ba masu ƙudurce mutane a cikin zuciyarsu da hasada da mugunta da ƙeta ba. Manzo Allah yake cewa wasu mutane za su shiga aljanna zukatansu yanda kasan zuciyar tsuntsaye, domin tsuntsu bai hasada da kowa ko baya kyashi ma kowa, amma ɗan adam yana kyashi ma kowa, yana kuma hasada ma dukkan mutane, sai dai idan bai samu dama ba. Irin waɗancan zukata da za su shiga aljanna zukatansu kamar zukatan tsuntsaye, babu shakka zukatansu kubutattu ne, tsabtatattu ne, sun wofantu daga hasada, sun wofantu daga zunubai, sun kuɓuta daga aibantar da mutane, suna kwaɗayi akan ai musu nasiha, suna da son yin ikhlasi a cikin ayyukansu, suna bibiya akan ihsani in an musu laifi. Himmar su ita ce tafi girma wajen su kyautata aikinsu ya zamanto nagartacce sama da su yawaita aiki, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, na kawo ku duniya ne domin in jarraba ku in ga waye zai kyautata aiki. Alqur'ani ya tsayar da su suka tsaya, sunnar annabi ta musu bayani sai suka sunnantu suka lizumce ta, suna zaɓar kansu, suna bayarwa, suna aikata aiki, sannan suna jin tsoron ko an karɓa ko ba a karɓa ba, suna jin tsoron koma ga ubangijinsu. Mazaje ne muminai da mata kuma muminai, cikin su kamar bayan su yake. Idan suna magana da kai, abin da suka gaya ma a harshe shine a zuciyarsu, bar ma ba haka ba, abin yafi haka, sirrin su kamar a bayyanan su yake, ba su da munafurci. Su mutane suna magana da kai suna munafurci, su gaya maka magana amma zuciyarsu abin da ta kulle daban. Masu zuciya da take da rashin lafiya, wa'azi baya mata tasiri, kuma dukkan gargaɗi baya iya zartar da ita ta koma zuwa ga Allah. Ba ta farkawa dan wani abu ya faru. Wace irin rayuwa ce wannan a cikin irin waɗannan zukata da suke da'awar sun san Allah amma ba su ba mu Allah haƙƙinsa ba, da kuma da'awar karanta littafin Allah kuma ba sa aiki da shi, sannan suna raya son annabi, sannan kuma sun bar sunnar annabi, sannan suna son aljanna ba su yin aiki dan aljanna, sannan suna jin tsoron wuta kuma ba sa kare kansu daga ayyuka. Da yawa daga cikin irin waɗannan